أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Insha Allahu za ku saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Malam Abba. A yi sauraro lafiya.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
To Allah ya ce qalu, sai suka ce in yasriq, suka ce lalle inda yayi sata, to haƙiƙa faqad saraka akun lahu, dan uwansa yayi sata min qablu, tun gabanin wannan rana. To amma suna nufin bai Yusuf ne. Wasu kaulin sun ce in ma yayi din wai ba sata ba ne, saraka liabi ummi, akwai baban mahaifiyarsa sanaman ya ɓoye masa gunki min zahabin na zinare, faka sarau ya karya shi liyan la ya abudu ba da banza saboda kada ya bauta masa. To kaga tunda ba wani hadisi muka gani ba kwara ba, kurin dai abin da ake nufi kurin bai yi satan ba. Wata magana ce da ake nufi dan su kwaci kansu. Fa sarra Yusuf fi nafsihi, annabi Yusuf ya ɓoye kansa, kamar yadda can ma lokacin da suka jefa yi wa alƙaina filga ya bata jibi can gagan.
في الغيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Ba nan ba, can ba za ka ja mana wa alƙaina fi ga ya bata jibi yalta gilhu za ka ja mana.
يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Muje.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل.
Ba nan ba dai can
فما أن تذهبوا فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب.
Gaba kaɗan.
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
Ko kaɗan.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Wallahu.
عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. والله وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوا.
قال يا بشرى.
قال يا بشرى هذا غلام.
وأسروه.
وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
To kaji inda muke nema kenan wanda za mu haɗa shi da wannan. Fa arsalu waridahum fa adli dalwa. Qala ya bushri hadha gulam wa asarruhu bilashi. Annabi Yusufa daga nan yayi shiru, bai bayyana cewa shi ba bawa ba ne. To a nan ma da suka ce faqad sarraqa kullahu min qabl fa sarraha Yusuf, annabi Yusuf nan ma ya ɓoye kansa fi nafsi, a zuciyarsa bai ce komai ba. Walam yubdiha lahum, bai bayyana musu ba cewa shine dan uwan nasu. Wal lamiri, amma malamai sun ce wannan lamiri lil kalimati na wannan magana ce allati bi qawli cikin gaba na qala ta'ala.
قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Qala fi nafsihi, sai faɗa a zuciyarsa ya ce antum sharru makana min Yusuf. Wannan dai ko dai ko kirkiri wannan sharri ga annabi Yusuf waki da dan uwansa lisarkatikum, ga satan da aka yi akakum da dan uwanku min abikum, daga Baban nan naku, wa zalama kuma lahu, da kuma wannan zalunci a tare da shi. Wallahu a'lamu, Allah masani bima tasifuna, da abin da kuke sifata, tazkuruna fi amri, da abin da kuke faɗa lamarinsa. To ko kun faɗa ko ba ku sani, Allah shine mai duk wannan zancen Annabi Yusuf ne.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
To ka san maganar Annabi Yusuf daɗi ba, tunda gaye kuma sun zargo shi a ciki. To amma duk da haka sai wannan magana na tauhidi ya ce shikenan, Allah shine masani da abin da kuke siffatawa. Qalu, daga nan suka ce yayi wal aziz, sau kuma suka ce aka wannan sarki, inna lahu abba, wannan yaro fa yana da baba, shekan kabira, dattijo ne tukub yayi buhu, dan mahaifinsa yana son sa, aksara minna, mafi yawa da mu, wai ta sallabi yana ebe haso da yi an waladihi, ga ɗansa, alhali wanda ya halaka, wa yazinu biraqu, yana taɓin zuciya da rabuwa da shi. Fa kul ahadana isab'aduhu, ka riƙi ɗayan mu malaka bautar da shi, makanahu, a gurbin sa, badala minhu, hi wanda ka riƙe zama canjin sa. Inna naraka, mu muna ganin ka, min al muhsinina fi af'alika, sau da yawa ayyukan ka kana kyautatawa, kana ihsani. To ka canza wani mana madadin mu, ka riƙe shi, ka ƙyale wani dan mu tafi da shi, saboda sun yi alƙawari da shi, in sun tafi za su dawo da shi, in ba za su dawo da shi ba ko su mutu tare ko a ƙarfin su a nan su bar su zo. To wannan alƙawarin suke tunawa.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Qala, ya ce Ma'azallah, ya ce muna neman tsari ga sarki Allah, kaman ka ce na uzu billahi ne, ma'azallah min an na'khudha, ba ma so mu riƙe wani, illa man wajadna mata ana inda, sai dai wanda muka samu kayan sa, bai ce wanda yayi sata ba, sai wanda muka samu kayan mu a gunsa. Lam yaqul man saraka ta'arrazan, saboda kiyayewa, min al-kadhibi, ga sarefa. Inna, ya ce mu idan ai in akazna gairahu, da za mu riƙi wani a madadinsa, la zalimuna, da mu rage wa kanmu lada.
فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا.
Fannan ma sai a sun yayin da suka fi dare na cewa lalle Annabi Yusuf ba zai ba su wannan dan uwa nasu ba, kalasu, sai suka bar fadar, ida zilu, suka gushi, najiyan, suke sirri, yunaji, suna ganawa da gefe, wani mai abin yi, kun ga sarkin nan ba da ne ya ba ba ruhun ba'ar. Qala kabiruhum, sai babban cikin su ya faɗa, su ne sana rubilu ko kuma Rayya ko kuma Rayya Yahudu. To a cikin su dai babban cikin sa ya ce da su, ya ce:
قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Sai ya ce musu alam ta'lamu, wai ana sani ba ne, anna abakum, ya ce kun ga baban nan namu Annabi Yaquba, qad akaza alaikum mawsiqan, ya riƙe alƙawari da ku, shi ma mai magana hadda shi, min Allah, alƙawarin nan kuma daga Allah, fi akikum, ga dan uwan nan naku Binyamin, wa min qablu ma faratu, kuma ku tuna ba kafin zuwa yau, ku duba irin abin da kuka riga da farko kuka zurfafa kuka aikata ga dan uwansa Yusufa. Wakila ma dan masdariya ne, mubtada ne, kabar hu ga labarin min qablu. Yace to saboda haka falam abraha a baribul arar Misra, ni ba zan rabu da wannan lardin Misra na koma gida ba, hata ya azana liya abiya, sai dai kun je gida kun ce da babana, ya ce ina wane, ya ce hi dai tunda bai samu Binyamin ba yana nan ba zai dawo ba, bil udi ile, amma ya ce ya bari na dawo. To wannan na sani babana ne ya min izini, aw ya hukuma Allahu li, ko kuma mu ga abin da Allah zai hukunta mana bi kalasi aki, ko kuma na ga yadda zan ƙwace dan uwana, saboda duk mutane ne wanda Allah ya ba su baiwa. Wa huwa khairul hakimin, domin shi Ubangiji shine mafi alkhairi mai hukunci, adaluhum, mafi adalcin su. To in kana ganin wannan zancen za ga ƴan uwan nasa ma masu baiwa ne.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Suka ce, ya ƙara ce musu irji'u ila abikum, kuma gurin mahaifin nan naku, faƙulu, ku ce ya abana, ya babana, inna ibnaka, an ce wannan ɗan naka, saraka, Ya yi sata wa ma shahidana, amma mu ba mu shaida ba alai, ba mu ga lokacin da ya ɗauka ba. Illa bima alimna, sai dai abin da muka sani. Eh, ya yaqinan abin da muka sani kuma sani na yaqini shine malamin mushahadatu sa'i, mun ga kwanan sha fi rahalihi, an fitar a kayansa, amma ba mu ga lokacin ɗauka ba ko ban ga lokacin da aka sa masa ba. Wa ma kunna lil ghaib, abin da ya faku lima gaba anna hina idawul musibu, abin da ya faku a gare mu yayin da aka ba da alƙawarin nan, to habi zo na mu a wani lokacin ba mu kiyaye ba. Walau alimna annahu yasriqu, da mun san cewa zai yi sata, lamna akuzu, ba za mu riƙe shi mu zo da shi ba. Ya kai.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Suka ce wasu alama ka tambayi alƙaryatar lati kunna fiya, a nan mutanen alƙarya ake ne akan abin da ya faru. Ka aika ka tambayi mutanen alƙarya, ita ce babban birnin Misr, Alƙahira. Arsala ila ahliha, ka aika zuwa mutanen garin, fas'alhum, ka tambaye su, wal ira, da fatake, azhabul iri, ma abuta fatake, allati aqbalna fiha, wanda muka gabato tare da su, wa hum qaumun min Kan'an. Dan a Kan'anan ba su kaɗai suka zo abu ba, akwai wasu mutanen da suka taho tare da su. Suka ce a tambaye su su maji. In ka tambaye su baba, wa inna la sadiquna, haqiqa mu masu gaskiya ne fi qaulina, cikin faɗan mu. Faraja'u ilayhi wa qalu lahu zalika, suka dawo, in ka tambaye su za su faɗa haka. Wannan faɗa nasu na wa inna la sadiquna ɗin nan, to akwai magana guda ɗaya da suka ce babanmu mun tafi da ɗan uwan namu fa, mun je da yi kura ta cinye shi. Eh, walau kunna sadiqina, ko da mu masu gaskiya ne. Can sun ce walau kunna sadiqina, ko da mun zama masu gaskiya. To amma nan kuma sai suka ce wa inna la sadiquna, mu masu gaskiya ne. Can kuma sun ce ko da mun zama masu gaskiya. To wancan maganar tana muƙabali da wannan.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
Kala sai annabi Yaquba yanzu sun dawo gidan. Sun dawo gidan. Duk maganar nan yadda aka tsara musu suka shimfiɗa suka faɗi magana. Sai annabi Yusuf Yaquba ya ce bal sawalat ui zuyinat. Ku ne kuka ƙawata wannan magana lakumu an goza kuma amran, ku kuka ƙawata wa kanku wannan lamari. Fa fa'altumu, kuka aikata shi. Itamahu, ya tuhumce su. Lima sabaka minhu min amr Yusufa, na abin da ya riga ya daga lamarin Yusufa. Shi wannan magana da annabi Yusufa ya faɗa, annabi maganan ana faɗa akwai abin dubawa ne. Shi annabin Allah ne yake magana, ka gane. Kuma annabin Allah baya maganan da ba haka ba. Yanzu ka kalli maganan da annabi Yusufa ya ce ku kuka ƙawata wa kanku, yanzu su suka yi? Ka dubi maganan kuma. Tambaya nake muku, ku kuka kirkiri wannan abin kuka yi, su suka yi? Su din ne suka yi, ‘ya'yansa ne suka yi, ɗansa ne ya yi, ba yake nan ba, su ne ai. Ai ba wani magana ce daban ba, ku kuka yi. Mutum da ‘ya'yansa kuma ya haɗa ya ce kuka yi, ba Yusufa ne ya yi ba? To ai ku kuka yi, shi kenan, ba wani abu. Eh, ku kuka yi, wancan ma ɗansa ne, wanda ya yi wannan abin ma ɗansa ne, wanda aka yi wa ɗansa ne, to ku kuka yi. Annabin Allah an ka kalli maganar kurin gaskiya ce. Duk inda annabin Allah ya faɗi magana, ba zai faɗi maganar da ba haka ba. Kar ka dubi maganar da wata sura su suka yi, in ka duba za ka ga ba su suka yi ba, to su ɗin ne suka yi. Eh, wanda ya yi din ba ɗansa ba ne? A dai kenan ko kuka yi wannan abin. Ai kenan ka ga an nuna kuma za ga haka ne. Ai bai kamata ka ce annabi Yaquba ba ku yi abu ba ya ce ku kuka yi. An ka ɗauki wannan maganan kuma annabi ne fa mursali. In ka kuskura ba su yi ba sun ce yayi, ko kuma su ba su yi ba ya ce yayi, aka sami a ba su yi din ba, to kaga kai ka ɗora musu abin da ba da agun Allah sai ka zama kafiri. To dole ne ana duba zahirin magana, wani gun kuma sai a bari a duba baɗinin magana. Ina fata kun fahimta. Qala bal sawalat lakum anfusakum amra. Ko ku aikata wannan tafsirin da ka gani na masu tafsiri ne, wani ma ya ta zai faɗi sabanin haka. Eh, kowa wannan tafsirin da muke bi sunan su at-tafsiri bir ra'ayi, ba fa tafsiri ne bil ma'sur ba, ka gane. Jalalain tafsiri bir ra'ayi. Eh, at-tafsiri bir ra'ayi, Ruhul Bayani at-tafsiri bir ra'ayi, Abdullahi ibn Abbas tafsiri bir ra'ayi, amma na Ibn Kasir at-tafsiri bil ma'sur.
Dabarani at-tafsiri bil ma'asur, Abu Layzu Samarkandi at-tafsiri bil ma'asur, Suyudi a littafin zana ad-Durru al-Mansuru at-tafsiri bil ma'asur. To wannan magana ne mai annabi ya faɗa kai. Wannan kuma ra'ayin malamai ne a fahimtar da Allah ya ba su suke kawowa su faɗa. Ina fata ka fahimta. Sai kuma at-tafsiri bi tawili, kaman tawilin najmiya, to su wannan tafsiri ne suka tafi akan tawili. Sai kuma tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, wanda sun fassara sai a je a nemo aya ya fassara Qur'ani. Sai kuma tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, tafsirul Qur'ani lil Qur'ani, akwai tafsirul Qur'ani lil Qur'ani, akwai tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. To kowanne kuma akwai tafsiri bi tauhidi, irin su Ibn Arabi al-Haytami aya 2000 da mai tunda ya duk da tauhidi suka fassara. To sirri yana gurin mu, in ka je kurin Allah ne kurin kowane aya tauhidi ne, Allah ya ce kaza, duk yadda kake tunani da tauhidi za a fassara. Bayan nan kamar irin Abdul Qadir Jilani a yarensa na sufanci, bismillah a Qur'ani na guri nawa ne da bismillah? Sura nawa muke da ya Qur'ani? 114 ko? To a cikin sura ɗaya ne ba bismillah ko? To sura ɗayan da ba bismillah ɗauki na inna min Sulaimana ka ƙara an cike ai ko? To duk bismillah ba fassara ɗaya ba ta ba. Ka je ka duba tafsirinsa, duk sura 114 nan ba inda Abdulkadir Jilani ya fassara bismillah nan da wannan bismillah, duk bismillah da aka kawo ba fassara ɗaya ba ta ba. Ya ce ai da fassara ɗaya ne bismillah ɗaya za a yi a bari. Shi kuma wannan malami namu Shehu Abdullahi Gwandu, fa bi ayi ala rabbi kuma na Qur'ani duk ba fassara ɗaya ba, so ya ce da ɗaya ne ai ɗaya Allah zai faɗa. Duk inda ka gani fassaran da ya ba wannan fa bi ayi ala rabbi kuma tukazibani, to ba hiya ba wannan ba, da haka shi ma ya fassara shi. To kowa da irin ijtihadin da Allah ya bashi, ina fata kun fahimta. Shi yasa an zaka yi tafsiri, in ka duba wayannan tafsiri bin ra'ayi kai nazari akan su, to kar ka zauna, koma kuma kai nazari akan at-tafsiri bil ma'sur. To annabi kuma me ya faɗa zancen Allah, sai ka san wannan. Mun ji malamai sun ce kaza, to annabi ne ya ce. To su kuma waliyan Allah su baye me suka ce? Malaman hadisi su kuma me suka ce? Malamai waliyai wanda suka yi ijtihadi a tafsirin su kuma me suka ce? To shi ne yasa tafsirin ba iri ɗaya ba ne. In ka duba wannan, ka sake duba wannan, ka duba wannan, to nan gaba kuma kai kuma ka san ta inda zaka nemi mafita. Amma in tafsiri ne ake samun tsira, to babu kaman tafsiri bil ma'asur. In ka ce Allah ya ce kaza, to ka nema abin da annabi ya faɗa a ƙasa. In ka nema kala kasa, to nema sahabbai me suka ce. In ka nema ka kasa, to tabi'ai me suka faɗa. To wannan layin ita ce tafi kowace layi sauƙin kuskure a lahira. Yawwa, saboda in ka faɗa ka dogara ne da maganan wani. Annabi me ya faɗa? In ka samu abin da annabi ya faɗa, to ka riƙe. In ka fassara Allah ya ce, ya ka fassara littafi ya ce annabi ne ya ce. Da yara ɗan hadisin kuma suna da ƙarfi. Idan ka rasa, to yi kenan sabon annabi me suka ce. In ka rasa, tabi'ai me suka ce. To wannan layin shine tafsirin da ya fi kowane tafsiri daraja a duniya, tafsiri bil ma'sur. Wannan wanda yanzu muke karanta kuma a tafsiri bil ra'ayi. Tafsiri ne akan ƙoƙarin malami, shi kuma hujjar mu a lahira mun fassara mun tafi. An yi kuskure mace Allah Suyudi ne ya faɗa. Yanzu muna kan Shehu Mahalla. Shehu Mahalla ne, Shehu Mahalla da Shehu Suyudi su biyu ne ai malaman ko namu wanda muke bin su. To hi Mahalla shine wanda daga ƙala ya ɗauka zuwa nasi. Yanzu Suyudi inda Muhallan ya bari yake bi, yanzu duk inda kake bi a nan tafsirin na Suyudi ne. Suyudi kuma da ya je ƙala hi kuma ya tsaya. To wancan Muhallan ana kiransa da Jalaluddin Muhalla. Shi kuma wannan ana kiransa da Jalaluddin Suyudi. To rabi ne na wannan, rabi na wannan. To haɗa zama na ce na mutum ɗaya ne, tafsirin Jalalaini. Tafsirin manyan malamai guda biyu, Jalaluddin Suyudi, Jalaluddin Muhalla. In za a musu tafsiriya sai a ce Jalalaini, manya manya guda biyu. Kaji Jalalaini? In ka ce Jalalaini ba wai tafsirin ba ne, wannan malamin ne da wannan malamin, malamai biyu sun haɗu, ɗaya basar izu 30, ɗaya basar izu 30, sun haɗu, to Jalalaini. In mun je lahira Allah ya ce yaya, zai mace a Suyudi ne ya faɗa, Jalaluddin ne, mu sai mu koma gefe mu farsa da Allah. Shine daɗin yin tafsirin da wani yayi.
In sun tsira mun tsira, ko muna sa rai za su tsira alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا.
Yace fa sabarin haƙuri na jamilin kyakkyawa ne. Sabari haƙuri na asallahu ya yanzu ta Allahu Allah an ya ce ni bihim zai zo min da su bi Yusufa da annabi Yusufa wa kawai da dan uwansa. Bihim a nan mai ba su biyun ba ne, dukkaninsu ake nufi. Ka san akwai wanda aka bari a garin ya ce ba zai tafi ba sai dai in babansa ne masa izini. Nawa? Ɗaya. Kuma an bar Binyamin, babu Yusufa, to yasa ya zama bihim. Almimu harafin dalalati alal jama'ati. Eh, ba su biyun ake nufi. In ka zo kar ka ce duk su biyun, kar ka faɗa haka. Biyun ɗin wannan mi'aran duk ma Allah zai zo da su. Ku ɗin ma da za ku tafi da wancan da kuka bari da Yusufan da Binyaminin duk za su dawo. To almimu harafin dalalati alal jama'ati, gaba ɗayansa za su dawo. Yusufa wa akawai da ƴan uwansa, shi yasa bai ce Yusufa wa akihi ba. Jami'an kuma taƙidi ne, ƙarfafawa ne.
إنه هو العليم الحكيم.
Innahu cewa sarki Allah huwal alim, Allah masani ne bi hali da halin da nake ciki. Hakimin Allah gwani ne bi sunihi daga cikin ayyuka nasa.
وتولى عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Wata walle anhu, sai annabi Yaquba ya juya tarikan kiɗabi, ya bar yin magana da su. Wa qala, ya ce ya asafe, wayyo wata ban zuciyata. Kace ya huzuni, wayyo ta ban zuciyata. Ala Yusufa, ga Yusufa. Wa bai yarat ainahu, dan saboda kuka sai da idanunsa fari ya lulluɓe saman idanun. Eh, amma haka sawaduhuma bakin sai da ya shafe. Badal bayaru min buqayi na canjin farin saboda kuka. Min alhuzunin saman zuciya alayya a gare huwa kazim. Amma duk da haka yana haɗe fushin sa, haka za a faɗa kazimin yana haɗe fushin sa. Magamumun makaru la zahar kurbuhu, baya bayyana bakin cikin nasa, yana haɗiyewa duk da haka ya kai.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون هربا أو تكون من الهالكين.
Qalu suka ce tallahi, wanda suka faɗi wannan wasu malaman sun ce jikokansa ne ba 'ya'yan nasa ba ne. Eh, amma a hakan a zahirin 'ya'yan muke gani. Suka ce tallahi mun rantse da Allah la taftahu, ba za ka gushe ba. Tazkuru Yusufa, gayi kullum kana tana Yusufa. Hata da gona halara karɓa tunanin Yusufa nan ya kai ga ɗaukaka akan halaka. Lidori madarka saboda tsawon jinyanka, wa huwa madar yastawi bihi wahid wa ghairihi. Aw takuna min alhalikina, ko ya kai ka in kwana ya kare ga komawa ga Allah. Ya ya ce da su?
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله.
Qala lahum, ya ce inna ma ashku, ni kuka na da nake kaiwa basi ina daidaitawa ne. Ai azimul huzn allazi la yasbiru alayhi, akwai girman haƙurin da ba a iya haƙuri kansa. Hata ya bisu ila nasi, dole sai an daidaita mutane. Ai haƙuri kala biyu ne, akwai haƙurin da ba za ka faɗa ba sai Allah, akwai haƙurin da dole sai ka gaya mutane. Dole sai ka gaya mutane. Haƙurin kala biyu ne. Idan ranka ya ɓace, akwai abin da gaskiya in baka faɗa ba za ka mutu. Amma faɗan ba fa kai musu kuka ba, da faɗan ne ake samun nutsuwa. Amma kai kuka ga wanda bakin ciki ya same ita, wannan Allah ake kaiwa. Idan bakin ciki ya same ka za a kai kuka ma ɗauke, to wannan Allah za a gaya. Amma akwai abin da dole sai mutane sun ji za ka huce, za ka huce, dole sai mutane sun ji. Ai in mutane ba su ji ba zai yi ba. Saboda ga dalili, lokacin da Zulaika ta nufi annabi Yusufa da ta je yin rawa dan ni annabci, an kaga zai iya shiru ko da ya shiru ba magana yi. Amma annabi Yusufa ne nemo wannan mai shaidan, ya ce ga wannan mai shaidan zai ba da shaida. To saboda in ba faɗi wannan maganar ba, ba zai yoyi ba, dole sai wannan mutumin ya ba da shaida. Ka gani da ya zai ba da shaida aka ce ga nan, to ya samu nutsuwa. Ita Zulaika lokacin da aka ce ta nemi Yusufa an yi wani menene, ai kaga ta san ana ta zarginta, ta ga abin da ita ta gani ne ai. Amma da ta tara mutanen Yusuf ya fita suka gan shi, ita ma kaga ta huce. Da ba ta yi wannan abin ba da bakin ciki za ta zauna.
Da bakin ciki za ta zauna. To akwai abin da dole sai ka faɗa za ka huce. Shi a magana akwai waraka, akwai magana da rayin yinsa zai kawo halaka ga mutum. Dan yanzu idan ranka ya ɓaci, gobe ka gwada ka gani, kamar ɗanka ya ɓata ma rai, ba za ka iya ƙaransa ba. Abu ne a cikin gida mana ya ma abin da ba daidai ba, za kuma ka iya ƙaransa ba. To wannan in kai hiru, dama ba za ka faɗa ba ma ai. In kai hiru kana zaune, ta bakin ciki kake. In dai ana so ka warke ka ci tuwo, to wani ne zai zo maka. Sai an samu wani mutum ya zo, ko Allah ka roga Allah ka yaye mun, ba yaye ma zai ba, mutum zai tura. Mutum zai tura zai zo ma. In wani abokin ka ya zo ne, lafiya ya gajiya, kai subhanallahi, wannan bala'i me ake da shi? La hawla wala quwwata illa billah. Wane me ya faru? Yace kai wallahi bakin cikin yara na ne ya koro ni. To za ka yi dariya kai din. Ka ce me koro ka? Yaran zamani malam. Allah ya kasa zama ne a gidan. Yaran nan anya ba za su samu bargaran nan ba kuwa? Sai ya gaya ma haka zai ce me ya faru ne? Shi ya manta na san ba. Kaji kaji kaji, to ni ma halin da nake ciki kenan. Ai ba ni kaɗai ba ne. A wani yaran nan na zamani to duk kun huce. Eh, duk kun huce. Sai an za mu an maka haka. Ba ka ga wata rana annabi ya shiga gida ya zauna. Ya ce duk wanda ya zo kar a buɗe. Haka annabi ya ce duk wanda ya zo kar a buɗe. Ana zaune sai da na Abubakar ya zo ya ƙwanƙwasa ba a buɗe ba. Sai da na Umar ya zo ya ƙwanƙwasa ba a buɗe ba, ya ce fa Umar ne. Aka buɗe, da aka yi goyatar da annabi a zaune. Ya ce wallahi sai na sa annabi dariya yau. Ya sai na sa ya tadda ya zaune ya kalle shi, wannan ya bayani, wannan ya bayani, Abubakar ya bayani, ya ce wannan ya nan matan nan na zamani malam, duk abin da kake wa mace ba za ka iya masa ba. Sai annabi ya kalle shi haka. Ya kalle shi ya ce mata ta ce wance ya Rasulullahi, tas ta dame ni na zo gahi gahi gahi. Annabi sai ya murmushi, shi ma abin da ya dame shi kenan a gidan. Har ka ta gidan ce. To kaga in sai da na Umar din bai zo ba, kaga ta sai da dole sai ta wannan hanyar aka samu sauƙi ko? To yi ya za yi ma annabi ya guba ina warware muku ne, ya ce akwai bakin cikin da dole sai ka faɗa, amma babban bakin ciki na wanda zai kan kuka, to wannan ba mutum ba, Allah zan kai kuka dan ku fahimci abin. Eh, ya ce da yaran suka faɗa haka, ya ce a inna ma ashku, kukan nan na da nake daidaita yi ai ƙaramin ne, wa huzuni babban bakin ciki na ilallahi la ila ghairihi, wannan Allah nake kai ba ga wani ba. Fa huwa allazi yantafi shaqawa, shine wanda an kai kuka kuka zai amfana ilaihi zuwa gare shi sarki Allah. Wa alamu min Allah
وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Yace wa alamu, ni na san min Allah gun sarki Allah ma la ta'lamun, abin da ku ba ku sani ba. Min annar ru'ya Yusufa, kaga mawarkin na annabi Yusufa sidqun gaskiya ne, huwa hayyun, annabi Yusufa yana raye. Sun maƙala.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Yace ya bunai ya ku yaya na idza ku tabi fata hassasu, ku je ku yi bincike, yi ne ta hassasu, amma inda ɗa ya zama rahoto, e neman ka kwakulo laifin mutum, to shi ne jassasu, ta jassasu. Mutum ya wani abu kana so ai da babansa ya yi kaza ko kakansa ya yi kaza, to wannan ba a so. Wannan shi ne ta jassasu kenan. Eh, amma wanda babu ɗa, bincike a je a nemo, ana tambayar labari a ina za a samu Yusufa, to wannan babu laifi. Ya ce ku je ku yi bincike, ku nemo inda annabi Yusuf yake waki da dan uwansa, idlibu kabaruhuma, ku je ku nemi labarin. Wala ta yasu, ku daina fidda rai ta kana domin rauhin layi daga rahamar Ubangiji. Innahu, yanda sha'anin yake, la yasu, ba kowa ne yake fidda rai ba min rauhin layi daga rahamar Ubangiji, illa alqawmul kafiruna, sai da mutanen da suke kafirai. Fanda la suka tafi nawa Misra, ɓangaren Misra li Yusufa, domin a je a nemo annabi Yusufa.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
To walamma dakalu alaihi, Yayin da suka yi ga gurin Annabi Yusuf, qalu, suka ce yayi wal azizu, dan ban san sunansa ba. Eh, su ma mutanen garin ban san sunansa ba. Da sun sani ana cewa Yusuf, da za su gane dan uwansu ne. To amma ba a cewa, da suna tsammanin bawa ne. Daga baya kuma da ya fito aka baya sarauta, shikenan sunan ya bace, sai dai Azizu sarki. Eh, su ma yasa suna cewa yayi wal azizu, da sun jana cewa Yusuf da za su gane. To ba a kiransa da wannan a wannan lokacin, Allah ya rufe sunan. Falamma da kalu alai qalu, suka ji yayi wal azizu, ya kai sarki, masana wa ahluna rurra, haƙiƙa da mu da iyalanmu ba yunwa ya shafe mu. Wajina bi bira'atin, mun zo ma da kuɗi murjetin ɗan jabu. Shi kuɗin da suka zo da shi da suka ce ɗan jabu, bisa ga wasu dalilai ne guda biyu. Dan sun zo da kuɗin an mayar musu, ana ganin ko kuɗin baya aiki ne. Ka gane, ai da suka zo da kuɗin an mayar musu akai. To da suka buɗe, a irin tunanin da suke, wai wannan kuɗin anya kuwa sarkin nan ko kin karɓa yayi saboda kuɗin namu ba kyau. To ma sake dawo da kuɗin mu sake awo. To dawo wanda suka yi na biyu, wannan kuɗin farkon shine aka dawo da shi, amma saboda ba karɓa da farko ba shi yasa suka ce dan jabu, ko sarkin saboda ba mai kyau ba ne ya mayar. Kaji dalilin da aka ce muzjetin, mun zo ma da kuɗi dan jabu, amma ba dan jabun ba ne, dan ku gane. Madahuwa abin ijewa bi dafa ya da ije kullum man ara, dan duk wanda ya gani ma zai mai da kuɗin. Lira da wasu suka ce a saboda munanta. Wa kana da rahiman zuyuban, suka ce a dirhami ne dan jabu. Aw gairi a ko wani dan jabin, kamar da yadda muka faɗa, saboda mayar wani suke tsammanin ko dan jabin ne. To ga mun zo ma da kuɗin da ba za ka karɓa fa obi a cimma lana da kai, ka cika mana, ka cika mana au wata sadaka alaina, kuma ka gaskata gare mu irin masafa ta daren gwami ara daɗi biradina, kamar na rangwame da munin wannan kuɗin namu. Idan ka mana rangwame ka cika mana, inna la ubangiji ya jizi yana sa kayya almutasaddiqina, ga wanda suka yi sadaka suka yi rangwame, yasibahum, ya ba su lada. Eh, faraka alaihim wa adrakahu, nan ne ko? Eh, saboda riskansa arrahmata na rahama wa rafa hijabu. Daga nan da ya faɗa haka, faraka alaihim, sai tausayi ya kama Annabi Yusuf, wa adrakahu rahama, da jin ƙayyar riske shi, wa rafa hijabu bainahu wa bainahum. Dama an sa shamaki haka ba a ganin sarkin. Sai aka yaye wannan labulan, ana yayewa a hidan uwansu. Sun makana ya suka ce:
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
To lokacin da aka yaye wannan hijabin, qala lahum tawbiqan, ya gaya musu haka da niyan uzurta, hal alimtu, shin kun san ma fa'altu, abin da kuka aikata, bi Yusufa, ga Annabi Yusufa, bi darbi, da duka, warbai, da siyarwa, wa gairi zalik, waki da dan uwansa, min har mi kun kuna kyaransa, lahu ba da firaki aki, bayan ya rabu da dan uwansa, idza antum jahiluna ma yu'alu alai min amri Yusuf, yayin da ba ku san me zai biyo baya a lamarin Yusuf ba. Kun sani, kun san me kuka aikata wa Yusuf? Ya suka ce?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Qalu, sai suka faɗi wannan ba da an arifu, bayan sun gane ki, lamma zahara min shama'ili, na abin da ya bayyana daga ɗabi'unsa, mutasabiti na wanda yake matabbata, suka ce a innaka Yusuf, wai shin kai ne Yusufan ne kai, ko kai ne Yusufan? Ba cewa suka yi innaka Yusuf ba, a la'anta Yusuf. Qalu, suka ce a innaka, to shin kai ne, bi ta gigil hamzatain wata sai lisani wai da kala ali bainahuma alal wajhaini, a innaka ko kuma a innaka la'anta Yusuf, wai shin kai ne Yusuf ko ba kai ba ne? Suka faɗa haka. Ya yi ce da su:
قال أنا يوسف وهذا أخي.
Kala ya ce ana Yusuf, ya ce ni ne Yusuf, wa haza, wannan kuma ake dan uwana ne Binyamin.
Allahu akbar.
To daga nan wayancan ba su ƙara magana ba da ya faɗi haka. Suka shiru, suka ce ya ce cewa wa haza aki, wannan dan uwana ne. To ya faɗi gaba kaɗan.
قد من الله علينا.
Ya ce hakika manna an'ama Allahu alaina, Allah ya mana ni'ima.
Allahu
Sai ka tambaya ka ce to wanne ne ni'ima bil ijtima'i da taruwa? Sai ya za kullum ka gode wa Allah. Ni'imar wacce ce? Taruwan da suka yi. Shi yasa duk lokacin da kai bulaguro a gidanka, ran da ka dawo ka ce qad an'ama Allahu alaina. Eh, in dai kai bulaguro ka dawo, Ka da matanka da yaranka, an'ama Allahu alaina, Allah ya mana ni'ima. Yau ka tafi kuma ka dawo, bare ba irin wannan zamanin namu. Eh, a irin wannan zamanin kai balaguro ka dawo gida, ka gode wa Allah. An an'ama Allahu alaina, ka dawo gare da kai da iyalanka, Allah ya tara ku. Ko yaranka suka tafi karatu na Qur'ani suka dawo ganin gida, ka gansu suka ganka, to an'ama Allahu alaina. Allah ya yi ni'ima gare mu. Eh, yi yasa ko karatun nan ne muka ce to mun yi karatu mun tashi. In ka je gidan ka gode wa Allah. Idan kuma ka dawo nan ɗin, mu da kai muka ido huɗu, ga malamin ka ga ka, an amallahu alaina. Yi mana yanzu da Allah bai musu ni'ima ba suna karatun ne. To bari ka ji, gidan ma ba sa zuwa yi. Ba wanda zai fita ma ya sada da dan uwan nasa ya sada zumunci. Kana gida ina gida, ba ina kwana ba ina wani. Sai dai ka ji motsin kukan yaro ko ka ji motsin wani abu, shikenan gidanka a rufe, gidana a rufe, ba wanda zai gani. Malaman da suke wa'azi da almajiran su, malaman suna gida ba samu daman karatun ba, Allah bai yarda. Su ma almajiran suna gida ba samu ɗaukan zuwa karatun ba. Kuma inda ake wa'azi irin wannan guri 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 da Allah bai yarda ba. In ka Allah ya sa ma da abin ka biya gurin ka gani ne, ba za ka ce an yi karatu a gun ba. Babu, don dama yin karatun ne zai raya gurin. In masallaci ne ba da ku kulle suke. Kuma guraren da za ga an zauna da littattafai ana ba da ilimi kala-kala, to su ma an kaje babu sai rumfar, shi ma ba mai shara yi. Yau ba a fita bare wani ya zai share shi ba rumfan ya yi ƙura ba. To shi yasa ku ni'imar kala biyu ne. In kun yi karatu kun je gida lafiya, an amallahu alaina wa alaikum. Na ɗaya kenan, Allah ya mana ni'ima. Kun je karatu, tambayan kama za a yi, wane ya ana karatun nan kuwa? Ana yi, dan ana yin ma ana shakka, ana ma yi kuwa ana yi. To da farko sai a ma murnan ana yin, bayan an ma murnan ana yi kuma sai a dawo kan kace ka dawo lafiya, ka ce mun dawo lafiya. To sai a ji daɗin ganin ka, kai din ma abin gani ne, abin gani ne. Waye gari kuma kai kuma ka zo kai ma kana ta tararraɗi, bari mu ga yau ɗin nan, kuma da ka zo jiya ma ka tara kaman yau. To kuma ka ga da mu a nan muna karatu, to nan ma kuma an amallahu alaina, Allah ya mana ni'ima. Jiya kun je an ma murna, mu ma ka zo mun yi murna da juna, mun yi murna da juna. Kuma Allah ya sa da yamma za ka dai mai ban kwana da kai, mace Allah ya sauke ka lafiya. To Allah ya ma ni'ima. Sauran wanda kuma dama ba tafiyan za su yi ba, a cikin ni'imar suke. Ana nan muka yi magarba da su, muka yi iya da su, can an jima muna asham, an amallahu alaina. Su kuma yaya ce ana nan ana asham, an yi mun yi ayam lafiya, to Allah ya mana ni'ima. Eh, wani ba za a samu hakan ba, babu. To kaga wannan duk ni'iman da ake ta godiya haɗuwa kai guri ɗaya, to yi ne mahallin shayi mai haɗa haka ɗin Allah ya yarda. In ana in ba Allah bai ni'iman ba da shi kenan. Da yanzu kai kana garin ku, kai ba sana'ar ba, ga zafin rana, ga bakin ciki, malam nan ka buga yaya karatu a ce ai ba a yi. Can garin ku dama ba za ma ka tambaya ba, tunda nan ba a yi, a garin ku ba tambayar ma ana yi ko ba a yi. To kuma a garin nagun ka zauna ga bakin ciki, daga firan wannan sai wannan, can ba a yi, nan ba a wa'azin, sana'a ba mai yi, gari an killace ba za ka zo sana'a. In ka bata sana'a ma babu. In ka zauna gida zaman gidan ya ishe ka sai surutu. In ka je majalisi kuka zauna fira ne za ku rusa azaban naku ba. Babu. Nan ɗin ma ka zo babu. To Allah ya cire mu daga wayan nan duka. Duk ba wayan mu ba ne wallahi, saboda martabar alfarmar matsayin kaji al'amallahu alaina din tamu ce, mu ma Allah ya mana ni'ima dan kar hankalinku ya tafi a can gaba ɗaya. To ya je gaba kaɗan ja.
إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Innahu kuma yanda sha'anin yake, man ya taƙi duk wanda ya ji tsoron Allah, wa yasbir alama yanalu, kai haƙuri dai akan abin da ya same ka, in dai kai hakurin ji Annabi Yusuf, fa inna Allah, shi ko Allah madaukakin sarki, la yuri'u baya tozatar da ajara lada al musinin na wanda yake kyawun aiki.
Shi warwa zahiri an ajiye zahiri marmuri murmuri a gurin lamiri.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لكاذبين.
Qalu suka ce tallahi mun rantse da Allah, mun rantse da Allah. Fa azalnaka nan ne ko mun kaskantar da kai kala. Eh, sai suka ce laqad saraka Allahu alaina, Allah ne bibita ka fa akan mu, faralaka Allahu alaina bil mulki, Allah ya baka mulki wa gairihi da waninsa, Allah ne bibita ka akan mu, abin da suka faɗa kenan. Daga nan suka ce
وإن كنا لكاذبين.
wa in kunna, mu kuma abin da muka yi mun yi kuskure, azimi na fi Amurka mun yi kuskure, fa azalnaka mun kaskantar da kai, Allah ya daga darajanka, ga abin da muka ma, ga abin da muka ma, ga abin da muka maka. Daga nan sai ya gudu baki annabin Allah zai yi bayani, ya annabi ya ce
قال لا تثريب عليكم اليوم.
Kala sai dube sai ya ce a'a ba bincike, ai ku ƴan uwana ne, mahaifinmu ɗaya da ku, saboda haka ko da ni na taho nan ai ku ne kuke kula da mahaifina, ina nan dan ma ku kuke wa mahaifina hidima, saboda haka la tasriba ba bincike ai alaikum al-yawm, ba wani bincike tsakanina ni da ku ai. Kaza hu bi zikr li'annahu min zannati tasrib, da sun yi tsammanin zai ce wane wane, sai ya ce na'am, ya ce kai ne, kai ne yanzu da za a jefa ni a rijiya ka ce a kai ni ko? Sun ɗauka zai musu haka. Wani bayan jefa na rijiya kai ka jefa mun dubi ko? Sun ɗauka duk zai faɗa haka, sai ya ce a ba bincike, ba bincike. To yasa dan uwanka da abin da ya ma ran da ya gane ya ma kuskure ba bincike. In zai ma na yi kaza ka ce haba wani tsakanina da kai ai babu ba kuma kaddara ce ta Allah, mai yiwa dalilin abin da ya faru da kai ma na yi daraja, shikenan ka tsaya iya nan. Mu dinga koyi da annabin Allah. Yace la tasriba alaikum al-yawm, ai babu bincike a yau, babu bincike al-yawm a wannan kasahu bi zikri annahu madannata tasriba fa gayyarahu aw la. Na'am, yaghfiru Allah.
يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Yaghfiru Allah lakum, kurin Allah ya muku gafara. Huwa arhamur rahimin, shine mai jin kan masu jin kai. Wa sa'alahum ana abishi, ba ya gama Musa addu'a ya musa, ya ce to ya baban na yake, annabi Yaquba ya ce ina babana? Fa qala suka ce zahaba aina, ai ganin sama ya ja baya. Kar ka ce ganin ya tafi, ka ce ai ganin sama ya ja baya. In mutum ya ja baya zai iya gaba, haka ake. Eh, amma an ce ya tafi ba zai da ba, ai ganin sama ya ja baya, haka za ka faɗa. Suka ce ai ganin sa ya ja baya na babanmu, in ganin ba irin na da ba ne, abin da suka faɗa kenan. Ya ce da su
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وآتوني بأهلكم أجمعين.
Daga nan sai cire rigansa, wannan rigan nan na wuyansa wanda ya gada gun annabi Yaquba, annabi Yaquba ya gada a gun annabi Ishaqa, annabi Ishaqa ya gada gun annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa ya a wuta, Jibril ne ya zo da rigan a gidan aljanna, aka ɗau wannan rigan aka sa annabi Ibrahim. To lokacin da aka ɗaure wannan rigan da aka sa annabi Ibrahim sai na gidan aljanna ne. A hankali a hankali annabi Ishaqa ya gaje rigan. To ana nana nan annabi Yaquba kuma ya gada. To annabi Yaquba kuma wannan rigan sai ya dunkule kaman wani laya haka a wuyan annabi Yusuf ya sa masa. To lokacin da za a je ba ya rijiya, Jibril ya farke rigan sai ya sa masa shi a jikinsa. To wannan rigan dai yi ne hima yake ajiye da shi. Ya ce to a ɗau wannan rigan aka yi babana, in masu tambaya sun tambaye ka ce wannan rigan ne, dan kar ka yi tsammanin ko wani riga ne na jikinsa, a'a wannan rigan ake magana. To shi ne a wannan lokaci sai ce idhabu bi kamisi hadha, ku tafi da wannan riga nawa. Eh, idan kun tafi da fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa wannan rigan a fuskan babana, ya ti basira, ganin sa zai dawo, ganin sa zai dawo. To lokacin da ya ba da rigan sai Yahuda ya ce ku bani rigan nan. Aka ce me dalilin da za mu baka? Ya ce a lokacin da kuka ce kura ya cinye shi, rigan bakin cikin nan da aka masa da jini ni na kai masa, ni ne nace ga rigan baba, ga riganka da kura ya cinye ɗanka. Kaga tun da ni na kai masa rigan bakin ciki, to ku bani rigan farin cikin kuma ni na kai masa. Eh, sai aka ce wannan abin da ka faɗa haka yake. Aka ɗauki riga aka ba Yahuda. Sai ce idan kun je kun jefa masa ganinsa zai dawo, in ya dawo gaba ɗaya ku ɗau danginku gaba ɗaya, kowa da kowa ya zo Misra, ina neman sa. Shine wato ni ku zo mun bi alikum Da iyalanku ajma'ina baki ɗaya, kar a bar kowa.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لا أجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Wannan ma yayin da fasalatul iru, wannan fatake suka fita suka bar bayan garin Misira, aka yi tafiyan kamar kilomita 3, duk wani gine-gine na Misira an gama bari. A lokacin da Annabi Yaquba yi wannan magana, qala abuhu, sai Annabi Yusuf, Annabi Yaquba ya faɗa ga wanda suke tare da shi ne 'ya'yansa da jikokansa, yace inni la ajidu riya Yusuf, ni ban na jin ƙanshin Yusuf. Kuma a tafiyan kwana 3 ne ko na kwana 8 ko na kwana 10, laula ba dan dai an tufanni duni, ina jin tsoron kada ku ƙaryata ni ba, ina jin ƙanshin Yusuf. Eh, ta sahu kada ku wutar da ni, litasadduqu, ku ƙi gaskata ni. Ya yaran suka ce da shi?
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Qalu lahu tallahi, suka ce innaka lafi dalalika, kamar yadda mai fassarar nan ya faɗa, ba haka za ku yi ba. Kaga cewa ya kaɗi aka to bai kamata a saba, shine tafsiri bin ra'ayi kenan. Kaga Annabi Yaquba ce yayi kuskure, ba zai yi ba. Eh, malamai sun bazara da innaka lafi dalalika, kai ba kana daga cikin da.